A 'yan uwana 'yan jarida da ke wannan waje, na kira ku ne ba don komi ba domin in ƙara jaddada maku cewa wannan hukunci da Kotun Koli ta Najeriya ta yi, wadda ake kira Kotun Allah Ya Isa da ke a Abuja, wannan hukunci da kotu ta yi ya yi daidai, ba don komi ba domin ya nuna cewa duk ɗan Najeriya, komi matsayinka, komi mulkinka, komi gadararka, komi kuɗinka, komi asalinka, komi iliminka, ya nuna wannan kotu dole ta yi hukunci a bishi. Gwamnoni guda 10, gwamnan Kogi, gwamnan Kaduna da gwamnan Zamfara da wasu gwamnoni sun kai ƙara a gaban Kotun Koli ta Najeriya, inda suka yi ƙarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma shugaban Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele da kuma shugaban ministan shari'a na Najeriya shine Abubakar Cika Malami, da kuma sauran bankunan da ake aje kuɗi, su ne ake ce ma deposit money banks, kan cewa wannan tsari na canjin kuɗi ko nema kuɗin Najeriya kwaskwarima, ₦200, ₦500, ₦1,000, ya saɓa ma kundin tsarin mulki na Najeriya da kuma doka wadda aka kafa ta Central Bank ta shekara ta 2007, shine ake ce mata CBN Act of 2007. A bisa ga haka, da la'akari da haka, gwamnonin nan suka ga talaka na cikin matsuwa, 'yan kasuwa na cikin matsuwa, an zo an yi sababbin kuɗi, babu kuɗin ga za ka isko mutum ya yi awa 10, awa 9 cikin ATM, ya je kawai da ƙyar samo 5,000, 10,000, 20,000, wata rana ma bai samuwa. Da kuɗinka da arzikinka an mai da kai macaci. Da kuɗinka da arzikinka ba ka iya zuwa asibiti ka sai magani, ba ka iya zuwa kasuwa ka sai abinci, ba ka iya ba ɗan naka kuɗin makaranta, 'yan yara masu zuwa makaranta. A bisa ga haka, kotu ta dubi la'akari da halin da 'yan Najeriya ciki, da wahalolin da ake ciki, ga rashin tsaro, ga rashin mai, ga talauci, ga fatara, ga matsaloli daban-daban daban-daban da abin nan da matsaloli na yunwa. To shine babban Kotun Koli ta Najeriya ta yanke hukunci yau, inda alƙalai guda bakwai, cikin alƙalai guda bakwai, babu alƙali guda da ya ce bai yarda da hukuncin da aka karanta ba, hukuncin da aka karanta ba. Babu wani wanda cikin alƙalan nan bakwai wanda ake ce ma ya karanta majority judgment. Duka sun yarda da babban alƙalin cewa wannan tsari na canza kuɗi ko na sababbin kuɗi bai yi ba. Kuma sun ce bai kamata a ce shugaban ƙasa ba da gwamnan Central Bank da shi ministan shari'ar Najeriya, hukuncin da sun ka bada ko kuma ƙaramar dokar da suka bada ta cewa a saura a bi doka a ci gaba da karɓar waɗannan kuɗaɗe sai an yanke hukunci. Shugaban ƙasa ya fatali da wannan kira da kotu ta yi, ya dawo ya ce a dai dawo da 'yan ₦200 biyu, bai ce a dawo da 500 ba da ₦1,000. To yau bori ya kashe boka. Yau ka an yi ƙurun ƙus. Me aka ce mai ƙangurkan kus. Yau an kai ƙarshe, an kashe boss. Dole ba don Allah ba wannan mahukunta su bi hukuncin da kotu ta yi. Ina kira ga 'yan kasuwanmu da su ci gaba da ansar kuɗi a bisa ga wannan hukunci da kotu ta yi, domin su ma kada su zama waɗanda suke ma doka karan tsaye. Su bi umarnin kotu. Kotu ta ce daga nan zuwa 31 ga watan 12 shekara ta 2023, waɗannan tsofaffin kuɗi duk wanda adda su ya ci gaba da kashe waɗannan kuɗi. Domin wannan abu da aka yi, ni ban san abin da ya sa gwamnan Central Bank ya yaudari shugaban ƙasa ba. Domin duk duniya ko ina ana canza kuɗi. Kuma in an canza kuɗi ba a cewa an ƙayyade sanda tsohon kuɗin za a daina kashe su.
Da kaɗan kaɗan duk wata shiga banki ta ta gidan yari ba ta dawowa. Duk wata shiga banki ta ta gidan yari ba ta dawowa har ta ɓace a hankali. Ka gane ko? Shi ne Bature ke cewa the both old and the new currency note will coexist concurrently and serve as a legal tender unless and until is oblivion. To, ina mamaki yadda ake faɗi wannan magana, amma wai a ce Najeriya an ƙayyade lokacin da za a kashe wannan kuɗi don ɗaya ƙeta don mugunta. Tsari da dalilan da gwamnan Central Bank ya ba da na dalilin da yasa aka canza kuɗaɗe, wannan tsari mai kyau ne domin a yaƙi masu yin kuɗaɗen jabu, a yaƙi 'yan ta'addar suka aje kuɗaɗe a jeji, domin a yaƙi 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati wanda suka saci kuɗaɗe suka ɓoye gidajensu, domin a yaƙi abin a farashin kayayyaki, domin a daidaitu tsakanin dola, canjin dola da naira. An ba da dalilai dai masu gamsarwa, to amma ƙayyade amfani da su, to nan da aka cutar da 'yan Najeriya. Ga matsalar tsaro, ga rashin mai, ga zaɓe ya zo, ga rashin kuɗi. Kana da kuɗi a mai da kai macaci, a saka cikin zulumi, a saka cikin raɗaɗi, a saka cikin talauci. Kana ji kana gani abin da haka son ka saya ba ka iya sayan shi. Wallahi tallahi ina tabbata muku na yi sati 2, wallahi tallahi ni dai karan kaina wallahi tallahi ban riƙa naira 1000 ta takarda ba. Naira 1000 ga ta takarda in ba cikin waya ba. Wani irin masifa ne wannan ko sati tun da an fara hidimar ga ta kuɗin ga kusan wata nawa ban riƙe kwata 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 naira 100,000 ba a matsayin sabbin kuɗi ba. To mi na sama ya ci balle ba na ƙasa. Ga mu da mutane iri kala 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 kala. Za ka zo ka ce za ka yi mutum da ka saba zuwa gida kamar kyautar naira 5,000, 10,000, ka ce mai bani akawun, ya ce ma bai da su, sai ka ji kamar ka fashe da kuka. Ya za su rayuwa? Akwai wani na ɗan taɓa hankali ya ce ma ƙarya haka yawan bai. Ya za a yi ka rasa kuɗi? Na ga kuɗi ana ta rabo, ana ta rabo, ana zaɓe. Ni ce ban da su. To wacce ka toshin kai? Da ya matsa matsa na ce kai uban ka ce toshin kai. Saboda haka ina son lurar da ku cewa wannan abu wallahi ya yi kyau. Ya yi kyau. Domin za in Allah ya so duk wanda 'yan kasuwa su da kuɗaɗe ko mutane da suna da kuɗaɗe da dama aje, amma it's as good as tissue paper. Kuma kaga saɓanin wanda an kai 1984. Uwayenmu an ban mu da tsoffin kuɗaɗe wanda idan za a canza kuɗaɗen na yanzu sun kai darajar fiye da miliyan 300 da wani abu. Mahaifina ya hasarar naira 64,000 wancan karo. Saboda haka abu ne mai kyau, ina kira ga 'yan kasuwa da su yi ƙoƙari su bi hukunci wannan kotu. Sannan ina kira ga shi mai girma shugaban ƙasa da ministan shari'a su bi wannan umarnin kotu. Idan suka ƙi bin umarnin kotu, su waɗanda suka yi ƙara kotu su kuma su garzaya kotu su yi ƙara a cika ma waɗanda aka ƙara. Akwai abin da ake ce ma Form 48, Form 48 da Form 49. Shi na wannan an cika Form 48 shine za a ce an kawo ka kotu cewa ka ƙi bin umarnin kotu. Shi kuma Form 49 idan aka cika shi, shine za a nemi kotu ta ba da umarnin a tasa ƙeyarka gidan yari na ƙin umarnin kotu. Saboda haka ina kira ga 'yan kasuwanmu da su yi ƙoƙari kada a zo wasu shaiɗannu kuma su ruɗe su a riƙa ba su kuɗi su ƙi ansa. In mutum ya ba kuɗi ka ƙi ansa, wallahi ya kai kotu kana zuwa gidan yari. Don me? Don hukuncin kotun ƙoli ne, ba ya maganar Federal High Court ba ce ko Court of Appeal. Kotun ƙoli ita ce kotun Allah ya isa. Ina kira ga 'yan kasuwanmu na Zamfara da Najeriya baki ɗaya su goya ma wannan gwamnati baya har Allah ya nuna mana ƙarshenta, kuma a goya ma gwamnati ta gaba baya har mu ga cewa ita ma mu ga rawar da za ta takawa na raya ƙasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.